Bismillahir Rahmanir Rahim. Yadda ƙaddara ta so. Kashi na 16.
Motsin takun da ta ji a bayanta ya sa ta waiga. Uche ta gani yana nufar inda Ayan yake zaune yana wasa. Ta ci gaba da binsa da kallo har ya ɗauki Ayan ɗin. Da a ce wani zai faɗa mata cewa za ta iya auren Uche, da ta ƙaryata shi. Ko da a mafarki bata taɓa kawo hakan ba. Ita fa san bata taɓa son Uche ba ko da da sakan ɗaya. Tana ganin sa a matsayin wani mutum na daban. Ba shi ma da matsayi a wajenta ko kaɗan. Kawai ta ɗauki aurensa ne a matsayin yadda ƙaddara ta so. Sannu da zuwa. Yauwa. Ta amsa tana juyawa ta ci gaba da jera kayan da ke hannunta. Bayan haka bata ƙara cewa komai ba. Har ya gama yi wa Ayan wasa bata kalle shi ba. Dan kansa ya ajiye Ayan ɗin, sannan ya kama hanya zai fita. Zan ci gaba da aikina, fatan Abba ya faɗa maka. Tsayawa ya cak sannan ya juyo ya kalle ta. Wasu kayan take jerawa a wani basket. Ko kaɗan ba shi take kallo ba, amma ya san maganar tasa ce. Ba matsala, za ki iya ci gaba. Yana kaiwa na ya ƙarasa ficewa. Ƙasa ya sauka ya dudduba gidan kamar wani baƙonsa. Yana dubawa ya ga irin kayan da ya kamata a ce ya ƙaro a gidan. Maryam. Zaune take a falo tana jiran fitowar Tafida don ya zo su tafi. Ta gan shi yau da safe da ya fito cin abinci. Tana ganin sa tausayinsa ya ƙara kama ta, dan har ya rami a iyaka jiya kawai. Allah kaɗai san abin da yake ji a jikinsa. Takunsa da ta ji ya sa ta ɗaga kanta sama ta kalle shi. Sanye yake da wani yadin voile milk color, sai wata baƙar hula a kansa da baƙaƙen takalma. Hannunsa riƙe da wayarsa ɗaya, ɗaya hannun kuma riƙe da key. Ta miƙe tsaye tana ɗaukar wayarta da jakarta. Kin shirya? Ta gyaɗa masa kai idanta a kansa. Da hannu ya mata alama da su je, shi ya gaba tana bin sa a baya. Wani yanka ta gani a bayansa setin wuyansa. Hakan ya sa ta zaro ido tare da tsayawa da tafiyar da take yi. A kiɗime ta kira sunansa. Ishan! Shi ma ɗin tsayawa yadda tafiyar da yake yi. Karo na biyu kenan da ta taɓa kiran sunansa. Na farko ranar da wuta ta ɗauke a gidan, sai kuma yau. Ta iya kiran sunansa kamar ita ta raɗa masa shi. Ya juyo yana kallonta da blue eyes ɗinsa. Rauni a wuyanka. Gaba ɗaya ta gama tsorata. Ita fa ba ta son damuwa. Dan raunin yana da girma ga faɗi. Kamar wanda aka sa wuƙa aka datsa. Idanunsa ya limshe, bayan ɗan lokaci ya buɗe, sai kuma ya juya mata bayansa yana faɗin, ya haɗe? Ya tambaye ta ba wai dan bai san ya haɗe ɗin ba, dan dai kawai ta gani hankalinta ya kwanta, dan baya son damuwarta ko kaɗan. Bai ma san da raunin ba, shi yasa da bai bari ta gani ba. Allah ya sa lokacin da ya ji ciwon baƙin ruhin da ya shiga jikinsa yana nan, da haka zai iya haɗewa. Akai akai take share hawaye, dan gaba ɗaya ta rasa abin yi. Ba za ta iya zama ta zuba ido irin haka na faruwa da shi ba, tana gani. She needs to do something. Tafida da ke driving ne juyo ya kalle ta, daidai lokacin da ya fakin a inda ya saba sauke ta idan ya kawo ta makaranta. Ya juyo da kyau yana fuskantar ta, hannunsa ya kai ya kamo nata. Maryam ta zabura, saboda yanda yatsunsa suka naɗe nata cikin bazata. Bai taɓa riƙe hannunta ba, shi yasa bata taɓa jin wani abu makamancin wanda ta ji yanzu ba. Tafida ya shiga murza yatsunsa akan nata, yana kallon ta. Miriam, look at me. Da ƙyar Maryam ta iya ɗauke ido daga kan hannunta ta ɗora a kansa. Sai kuma ta kawar da nata idon, dan nasa sun mata tsauri da yawa. Kwarjinansa ba zai bari ta ci gaba da kallonsa haka ba. Miriam, na faɗa miki tun farko, I'm a monster. So me yasa kike damun kanki? Tun tasowa ta ni a haka nake. Haka na taso na ga rayuwata. Ban taɓa jin daɗin rayuwata ba na sakan ɗaya. Komai baya min daɗi. Saboda ina yin sa ne yadda aljanin jikina ya sa ni, ba don raɗin kaina ba. Wifey, akwai wahala a rayuwata. I don't want to hurt you, Miriam. I want to keep you safe. Ita dai bata ce komai ba, har yanzu kuma kallon hannunsa take, wanda ke kan nata. Kuma kalamansa ɗaya bayan ɗaya iska ke ɗura su a kunnenta, tana ji kuma ta gane. Miriam, I'm sorry. Ban so kika shigo cikin wannan rayuwar da nake ba. Da a ce an bar ni ni ɗaya, da komai zai tafi cikin sauƙi. Amma an sako ki ciki, kuma kanta da ya ga tana girgizawa shi ya sa shi yin shiru, kafin ta ƙarfafi zuciyarta ta ɗago da kanta ta kalle shi. Kar ka taɓa tunanin cewa kana cutar da ni. Daidai da na sakan ɗaya baka taɓa cutar da ni ba, Sultan. You now become my other half, Ishan. Maryam Tijjani Muhammad can never ever live without you. You become part of my story. You are my savior, my hero. I can even call you my lifeline. Kuma tana kaiwa ƙarshe ta janye hannunta daga nasa. Ta ɗauki jakarta, ta buɗe ƙofar za ta fita. Ya yi sauri ya riƙo hannunta. Kalamanta ne ke yawo a kwanyarsa. Har yanzu bai gama fahimtar su ba. Yana buƙatar sharhi. Wataƙila ma sai ya zauna ya yi nazarin su word by word kafin ya fahimta. Maryam ta saka masa kansa a tukunya. Hannunta da ya riƙo ya saka mata kuɗin da ya saba kullum idan ya sauke ta a matsayin kuɗin kashewarta a makaranta.
Sannan a hankali ya janye hannunsa, ita ma kuma bata jira komai ba, ta fita daga motar. Kuma bata yi nisa da fara tafiya ba, ta hangi su Zara na shigowa. Allah ya taimake ta basu ganta ta fito daga motar Tafida ba. Yana tsaye a wajen har ta kulewa ganinsa. Hular kansa ya cire, ya shafa su masa da ta fara taruwa sosai, sannan ya mai da hular. Ya kasa kama tunani ɗaya kwakwara wanda ya kamata a ce ya nazari a kai. Hular ya mayar kansa, sannan ya tada mota ya yi reverse ya bar wajen.
Babi na 23. Hanam. Dawowarta kenan daga wajen aiki. Tun daga falon gidan ta fara ganin sauye-sauye. Duk da gidan ba wai dama ba shi da kyau ba ne, yana da kyau kuma sosai. Don ko gidansu sai dai faɗa masa girma amma ba kyau ba. Tsarin gidajen estate ɗin na da kyau sosai. Ɗakin da ta zaɓa wa Ayan ta fara buɗewa da zumma shiga. Tiris ta tsaya tana kallon yadda aka sauya komai na ɗakin. Ga uban tarin kayan wasa da aka cika ɗakin da su. Baby cot, baby cradle, da manya-manyan teddies. Duk yawan kayan wasansa na ɗakinsa na da bai kai wannan yawa ba. Baki sake ta ƙarasa shiga cikin ɗakin. Kafin ta sauke Ayan daga cikin baby carrier ɗinsa, ta aje baby carrier ɗin, sannan ta ɗaukar masa wasu teddies guda biyu. Sannan ta fito daga ɗakin, ta shiga ɗakin da ta zaɓa wa kanta. Tana shiga shi ma ta ga an sassauya abubuwa a ciki. Ta aje Ayan ɗin akan gado, sannan ta bashi teddies ɗin da ta ɗebo. Ta shiga ban ɗaki ta fito bayan ta ɗauro alwala. Sallah ta yi, sannan ta fita zuwa ƙasa don ganin abin da za ta iya sama wa kanta. Kicin ɗin ma da ta shiga ta ga sauyi sosai, don yau maƙile yake da kaya. A ranta tana jinjina ƙoƙari irin na Uchenna. Girki ta samu ta ɗanyi mai sauƙi, sannan ta zauna ta ci. Sai bayan wajen magariba Uchenna ya dawo. A lokacin suna zaune a falo ita da Ayan. Shi yana wasansa, ita kuma tana aiki a laptop. Sau ɗaya ta ɗaga kai ta kalle shi, ta yi masa sannu da zuwa. Bayan haka bata ƙara ce da shi komai ba. Shi ma kuma bai matsa mata akan sai ta yi magana ba, da haka ya sama abinsa. Na gode, na ga kaya. Sai ya tsaya da tafiyar, kafin kuma ya ci gaba yana faɗin, "Don't mention." Da sauri Hanam ta ɗago kanta ta kalli bayansa. Wannan muryar, tabbas ta san muryar. Ita ce wannan muryar da ya taimake ta a hannun ɗan daban nan. Kenan shi ne? To ai dama bata ga fuskarsa ba a lokacin. Da haka zai iya kasancewa shi ɗin ne. R120, Transcorp Hilton Hotel, Abuja. Misalin ƙarfe 12:30 na dare. Wata bakar budurwa ta fito daga banɗaki. Sanye cikin wando leggings baki, sai wata bakar half vest wadda bata ko rufe cibiyarta ba. Ta kawo bakar leather jacket ta dora akan half vest ɗin. Gashin kanta kuma kitson kalba pink ɗin attach ne. Ya sako har ƙasan mazaunanta. Hanyar ƙofar fita ta yi za ta fita daga wajen. "Helen, ina kuma zaki je baki bani kuɗi na ba?" Wani matashi da ke kwance akan gadon da ke ɗakin, a dukunkune cikin bargo ya faɗa. A hankali ta jiyo ta kalle shi tana gyara tsayuwarta. "Kuɗi zan baka ko?" "Eh mana, ai ke kika kira ni kika ce na zo, idan mun gama komai zaki biya ni." Ta bushe da wata mahaukaciyar dariya, sannan ta saka hannunta a bayanta, ta ciro bindiga ƙirar pistol. Tun da ya ga haka ya tsorata, gaba ɗaya ilahirin jikinsa rawa yake. Sai ya tashi ta da bindiga sannan ta ce, "Ga kuɗinka nan zan baka, a sauka lafiya." Ta ƙarasa tare da sakin kunamar bindigar. Kasancewar akwai salansa, sai ƙarar harbin bai fito ba. Mai da bindigar ta yi bayanta ta soke, tana leƙa fuskarsa. Au, ya sheƙa. An gode Allah matsala ta kau. Wani ma keken gilashi ta maka a idanta, sannan ta buɗe ƙofar ta fita. Yaran ta biyu suna tsaye a waje suna jiranta. Suna ganin ta saka matso kusa da ita tun kafin ta yi musu magana. "Na aika shi lahira, ku ji da securities." "To oga." Tana gama ba su umarnin ta yi gaba. Zaune take a cikin motar ta ƙirar Lamborghini. Glass ɗin da ta saka ɗazu ta sauko da shi kan hancinta. Tana zaune a wajen aka zo aka wuce da gawar yaron da ta kashe ɗazu. Ta ja wani uban tsaki. Shi ji yake ya burge. Wai ni har akwai wani wanda zai burge ni kamar masoyina Tafida? Sai kuma ta yi murmushi tana jingina da jikin kujera. "Ina kewarka masoyi." Sai kuma ta zabara ta zauna da kyau. Ta ɗauko wayarta ta aika wa ogan ƙungiyar su kira. Yana ɗagawa ta fara magana cike da gadara, kamar ita ce ogan ba shi ba. "Na gaji da Abuja, zan dawo Lagos." Daga can ɓangaren Scorpion ya girgiza kai. Ya rasa yaushe har ya saken da ɗan kada ya girma. Ya tuna shekaru 7 da suka wuce, lokacin da Helen ta zo gare shi a garin Lagos. Tana ‘yar ƙauyen ta fituk, lokacin ko bihin bata sani ba. Ta ce masa wai wani ne ya mata fyaɗe kuma ta samu ciki. Iyayenta suka kore ta daga gida. Tana so ta samu ƙarfi ta yadda za ta rama wulaƙancin da aka yi mata. Kuma ya tausaya mata lokacin, da haka ya yadda ta zauna a dabar tasu. A kowane aiki ita yake ɗorawa, har ta zo ta shahara a daba. Yanzu kuma san ma ba ta jin maganarsa, yanda ta so haka take abinta. "Tunda kin riga kin yanke hakan kuma me na wani kira na? Ai Ai wannan sanar da ni kike yi, ba wai izini kike nema ba. Ta sosa kanta kaɗan. To zan ɗora Laku akan aikin, zan dawo jibi. Kewar masoyina nake, ina son na gan shi. Bai ce mata komai ba ya kashe wayar. Ta koma ta ƙara jingina da cikin kujerar tana murmushi, dan tunawa da sahibul kalbinta da ta yi. Ta limshe ido tana tuno ranar da ta fara ganin sa. Ranar faɗa suka yi da wata daba, har aka harbe ta a hannu. Shi ne su Laku suka kai ta St. Nicholas Hospital. A nan ta fara ganin sa, dan shi ne ya kula da ita a asibitin. I'm coming for you, my Ishan. Ka san Allah sai ka siya mata. Cewar Kabir yana kallon Tafida, yayin da suke tsaye a jikin Admiralty Mall Lagos. Dawowarsu kenan daga asibiti. Yau motar Kabir ɗin tana wajen gyara, shi yasa Tafidan ya ɗauko shi. Kuma sana hanya ya ce su tsaya yau Valentine's Day, yana so ya siya wa matarsa kyautar da zai bata. Da suka shiga ciki ne ya ce da Tafida shi ma sai ya siya. Wai dole ne? Ai ba dole ba ne. Dole ne mana, don Allah ka siya mata, wallahi za ta ji daɗi. Ya karkatar da kai gefe yana kallon basket ɗin da ake cewa sai ya siya. Sai kuma ya dawo da kansa daidai, sannan ya gyaɗa kanshi a hankali. Na gode nawan, ni zan biya kuɗin ma. Kuma daga haka ya ɗaukar musu basket biyu, sannan suka fita bayan Kabir ɗin ya biya. Sai da Tafi da ya kai shi garejin da ya kai motar tasa gyara, sannan ya tafi gida. Dan an gyara wa Kabir ɗin motar tasa. Ya tarar da go-slow a hanya, hakan ya haddasa masa makara wajen dawowa gida. Tunda ya sako motarsa cikin Alaro City, ya tsinci kansa cikin yanayin da ya saba, duka damuwa da gajiyar da ya baro wajen aiki da su, ya neme su ya rasa. Da aka yi isa cikin gidan nasa, fakin yayi, sannan ya buɗe motar ya fito. Ya zagayo gidan baya ya buɗe. Ya tsaya yana kallon basket ɗin da ke aje a wajen, kamar mai nazarinsa, sai kuma ya kai hannu ya ɗauko shi. Ya ji shi da nauyi, da haka sai ya saka ƙarfinsa. Ƙofar falon ya tura, sannan ya shiga. Abin da idonsa ya fara gane masa shine Maryam. Ta taka kan coffee table ɗin da ke tsakiyar falon, tana aikin goge saman TV stand. Ba wannan ne yasa yake kallon ta ba. Yau babu hijabi a jikinta. Tun ranar da suka zo garin Lagos bai ƙara ganin ta ba hijabi ba sai yau. Wata bakar Dalmon dress ce a jikinta, rigar bata saukar mata har ƙasa ba, iyakarta sangalalinta, sai farar hula a kanta. Bilhaƙi da gaskiya take aikinta, da alama ma bata san ya shigo ba. Earpiece ne a kunnenta, tana sauraron littafin Fulani wanda abokiyar hira ta karanta. Ko kaɗan bata gajiya da sauraron littafin. Bayan ta gama girkin darenta ne ta ga har lokacin dawowar Ishan bai dawo ba. Da haka ta dawo falo ta zauna tana kallo, tana jiran lokacin shan ruwa yayi don yau azumi take. Sai ta ga kamar saman TV stand ɗin yayi ƙura. Sai ta shiga store ta ɗauko wata duster da take goge-goge da ita a gidan. Ta je ta tsaya a wajen za ta goge. Bisa ga mamakinta sai ta ga tsayinta bai kai ba. Da haka ta sauke flower vase ɗin da ke kan coffee table ɗin falon, ta janyo shi zuwa wajen. Kasancewar ba glass ba ne shine ta taka shi take goge wajen. Miriam, Miriam, ya kira sunanta da ɗan ƙarfi, ganin bata ji kiran da ya mata na farko ba. Razana ta da ya haddasa mata zamewa daga kan coffee table ɗin. Ta riga ta gama sadakarwa cewa ta faɗo ƙasa, wataƙila ma ƙashin bayanta ya karye, ko kuma ta turguɗe, gabanta banda matsanancin bugu babu abin da yake. Kamar zuciyarta za ta fito don tsoro, sai kuma abin da take zaton bai faru ba. Jinta kamar tana yawo a iska, ya sa ta buɗe idonta a hankali, kamar mai tsoron ganin wani abu. Sai ta ganta ita ba a ƙasa ba, ita kuma ba a sama ba. Ta kai dubanta bakin ƙofa, ta ga Tafida ya ɗaga hannayensa guda biyu a sama, setin inda take. Hakan ke nuna mata cewar shi ya riƙe ta, kuma har yanzu abin da take ji a kunnenta na playing. Hannu ta kai ta cire earpiece ɗin. A lokacin kuma Tafida ya ƙaraso daidai inda take, kuma har lokacin hannayensa a sama setin inda take. Yana ƙarasowa kusa da ita, bai yi wani tunani ba ya riƙo ta dukanta. Maryam ta riƙe gaban rigarsa gam saboda abin da take ji a kanta. A riƙe take a hannunsa, amma ji take kamar za ta faɗi, kamar bai riƙe ta daidai ba. Tana ji kamar gravity ne ke janta zuwa ƙasa. Ita fa ba za ta iya jure wannan kusancin nasu ba, kusancin ya yi yawa. A hankali Tafida ya sauke ta akan kafafunta, hannunsa kan waist ɗinta, ita kuma hannunta duka biyun a gaban rigarsa. A daidai inda ya ɗora hannayensa yake jin abu kamar jigida haka. Sai ya saurin janye hannayen nasa, ita ma kuma Maryam ta ɗauke nata hannun daga jikin rigarsa. Are you okay? Mm. Ta amsa a hankali. Hannunta ɗaya ya kamo ya ja ta ya zauna da ita akan kujera, shi ma ya zauna a gefenta yana kallonta. Tunanin yadda za ta yake idan ya faɗa mata abin da ke ransa. Yana da tabbacin ba za ta so hakan ba. Kawar da kowane tunani ya yi, ya kai hannunsa setin inda katon basket ɗin nan yake. Basket ɗin ya taso ya sauka a gabansa, ya kai hannu ya ɗauka. Sai kuma ya kama inda-inda, ya ma rasa me zai ce mata. To wai ya ce mata me? Shi fa ko a da ba budurwa gare shi ba. Sau ɗaya ya taɓa yin budurwa lokacin yana Indiya, kuma bayan ita bai ƙara ba. Ita ma ɗin rai ta ɓata masa har baƙin ruhinsa ya shiga jikinsa, ta ga abin da yake tun daga ranar ta guje shi.
Ganin yadda yake motsi da bakinsa da kuma yadda yake inda-inda ya ba Maryam dariya. Ta san cewa yau Valentine's Day, dan ta ga yau yadda samari da 'yan mata suke ta shagalin ranar a makaranta, kuma abin ya burge ta sosai. Bata ɗauka cewa zai kawo mata ba ita ma. Kunshe dariya ta shiga yi, har da saka hannayenta ta dafe bakinta. Amma dariya ta sai da ta fito. Ta shiga kyakyata ta kuwa kamar ba za ta daina ba. Wato ni kike wa dariya ko? Ya tambaya a zuciyarsa. A ransa ya kwafa sannan ya limshe idonsa. A hankali ya buɗe. Take ƙwayar idon ta sauya kala zuwa ja. Ya ɗan buɗe bakinsa kaɗan, fiƙan nan ta sauko. Wata uwar zabura Maryam ta za ta gudu. Ya yi caraf ya riƙe hannunta yana fashewa da dariya. Dariya yake sosai, kuma har yanzu idonsa yana nan a jan. Fiƙar bata koma ba, komai yana dariya hannunsa riƙe da nata. Tunda take bata taɓa ganinsa yana dariya ba. Murmushi ma sai ta kirka sanda ta gan shi yana yi. Dariyar kuwa ta masa kyau. Ta ƙara bayyana kyansa na asali. Ita ma kuma sai abin ya bata dariya. Suka shiga yin dariyar da tafi da hadda yarfe hannu. Kafin ya tsaya yana kallonta, fiƙar ya mayar, amma ƙwaya idon tana nan a ja. Gashi wifi, happy Valentine's Day. Ya faɗa yana miƙa mata basket ɗin. Maryam tana murmushi ta sa hannu ta karɓi kyakkyawan basket ɗin. Ta shiga fito da kayan ciki tana gani. Nishaɗi take ji ko ina na ratsa ta. Babu abin da ya fi burge ta sai teddyn da ta gani a ciki. Teddy bear ne pink color. Teddyn ya mata kyau sosai. Ta tuna sanda ta santin wata teddyn Badar, wadda Aliyu ya kawo mata. Ga chocolates kala-kala a ciki, wasu ma bata taɓa ganin kalarsu ba. Abu na biyu da ya ƙara burge ta shine wani farin kwali da ta ɗauko. Tana buɗewa ta ga headphone ne, amma mai kunnen mage, peach color. Ta ji kamar ta fuffuke ta tashi sama dan daɗi. Abin na burge ta, tana ganin irinsa a TikTok. Wani ɗan kati ta ɗauko a ƙasa, ta shiga karanta rubutun ciki. Kalaman soyayya ne da aka yi su da harshen Turanci, a ƙarshe kuma aka rubuta, "Happy Valentine's Day, my love." Maryam ta ɗago tana kallon Tafida, idonta na haskawa da tsantsan farin ciki. Ta ƙara kai dubanta cikin basket ɗin, abu ɗaya ne ya rage a ciki. Wani ƙaramin akwati ne, wanda ta san cewa zobe kawai ake sakawa a ciki, amma kuma wannan yana da ɗan tsayi. Ta ɗauko ta buɗe, ta ga zobuna biyu, ɗaya na maza ne ɗaya kuma na mata, amma kowanne design ɗinsa daban yake, ko tantama ba ta yi na azurfa ne duka. Tafi da ya cire hula kansa yana shafa sumarsa. Ya karɓi katin hannunta yana karantawa, sai kawai ya yi murmushi. Maryam ta nuna masa zobunan. Ya yi murmushi, ya karɓi na matan ya ciro sannan ya ce, "Na sa miki?" Ta gyaɗa masa kai. Hannunsa da bai riƙe zoben ba ya kai ya kama nata, sannan ya saka mata zoben. Kuma kamar wadda aka gwada da hannunta, don zoben ya zauna. Maryam ta ɗaga hannunta tana kallon zobunan ta biyu duka na azurfa. Ɗayan mamu ce ta bata, sai kuma wannan wanda yau Ishan ya saka mata. Tafi da ya miƙa mata nasa hannun yana faɗin, "Saka min nima. Kin ga mu sai yau muke engagement." Yar dariya ta yi sannan ta kamo hannun nasa. Nata hannun na rawa ta saka masa a tsakiya. Amma ƙiri-ƙiri zoben ya ƙi shiga. Maryam ta haɗiye dariyarta ganin yadda zoben ya maƙale a tsakiyar hannun nasa. Sai kuma ta cire shi daga na tsakiyar, ta saka a ɗan ƙaramin ɗan yatsan nasa, sai a nan ne ya shiga. Shi ma ɗaga hannun yayi yana dubawa, sai kuma ya ƙara mai da dubansa gare ta. Kayan chocolate ɗin take fitarwa daga cikin jakar da aka saka su. Dubansa ya kai kan gefen fuskarta, kusa da kunnenta. Ya ga tsagu uku, kamar dai wanda ke kwance a gefen tasa fuskar. Ke ma kina da ‘yar Haɗeja? Maryam ta aje chocolate ɗin da ta ɗauka, sannan ta shafa wajen tana faɗin. Eh, ina da ita. Kowa ma a gidanmu yana da ita. Auta ne kawai ba a yi masa ba. Lokacin da aka haife shi mamu ta ce ba za a yi masa ba. Wai yanzu an daina yin zane, ya zama tsohon yayi. Ta ƙara shi tana dariya, don ta tuna lokacin da mamun ta tubure akan ba za a ɓata wa autanta fuska ba. Tafi da ya gyara zamansa yana shafa doguwar suma da ta fara sauko masa, har wajen wuyansa ta baya don ta yi tsayi. Maganar da yake so ya faɗa mata yake taunawa. Yau tana cikin farin ciki. Idan ya faɗa abin da yake son faɗi to wannan farin cikin nata zai wargaje. Zai yi rugu-rugu, amma ya zai yi? Dole ya faɗa mata tunda ya zama dole. Kiran sallah aka ƙwalla. Maryam ta shiga ƙoƙarin tashi. Hannunta na dama riƙe da chocolate tana faɗin, "An kira sallah, bari na je na sha ruwa." Hannunta da tafi da ya riƙe sa ta kasa gama faɗin magana da take shirin yi. Jikinta ya shiga karɓar irin yanayin da ta saba ji a duk sanda zai taɓa ta. A hankali ya janyo hannun nata ta zauna. Wannan karan kusa da shi, kusa da shi sosai, don har suna gugar juna. Wata iska ta makalewa Maryam a makoshi. Ta juya tana kallon jar ƙwaya idonsa da har yanzu bata koma blue ba. Kasa jurewa tai, da haka ta kawar da kan nata. Tafi da ya saki hannunta, ya dawo da shi ya riƙe fuskarta, ya raba yatsunsa tsakanin kunnuwanta. Ta limshe idanuwanta ta buɗe. Wai ina fi da yara yake so ya kai ta ne? Miriam, ya kira sunanta cikin muryar da ta sa jikinta rawa. Na yi magana da Mustapha. Ilham za ta zo ta riƙa taya ki kwana, saboda zan tafi Abuja gobe.
Kuma kwana 2 zan yi. Zan je wani meeting na WHO. St. Nicholas ne suka tura ni na wakilce su. Chocolate ɗin da ke riƙe a hannun Maryam ta saɓule ta faɗi ƙasa.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady, sai an jima.